Na san jawabi ya gabata, an yi mutane jawabi. To dai abin da nake son mutane su ƙara sanin, su ƙara samun natsuwa gare su shine mu ba za mu kai kuɗin da za a ci amana kuma in muka ga abubuwa daidai ba, gaskiya za mu magana. Muna da ƙalubale guda biyu wanda nake son kowa ya koma gida a yi nazarin shi. Kamar mu misali, muna da matsalar tahiya da waɗannan na PDP na yanzu ba, wanda ake cewa su da suke abin nan shi ya rabi da su. Saboda haka ya kamata mu zanna mai nazari sosai na tafiyar, kada mai yaudari kanmu, mu tsaya mai karatun ta natsu. In mun ga za mu iya tafiya da su, mu tsaya mu tafiya da su. In ba za mu iya tafiya da su ba kuma, mu dawo mu sake shawara. Na biyu, mu dubi cewa ko cikinmu akwai 'yan takara, akwai masu takarar gwamna, akwai masu takarar ɗan majalisa, akwai masu takara iri-iri makamai. Saboda haka sai mun nazari, sai mun ga shin akwai riba wurin bin tahiyar nan ta PDP har a samu mutanen mu sun samu nasara. Kuma ba mukamin fati kawai bane mukami a siyasa, akwai mukamin takara. Misali, ɗan takarar gwamna ko ɗan takarar shugaban ƙasa yana iya cewa cikin mutanenmu su ne ya amince da su wanda za su yi tahiyar. To duk wannan sai mun yi nazarin su. Muna fata za a yi nazarin da wannan, sa'annan mu san inda muka nufa. Assalamu alaikum.
PDP jam'iyyata, ban so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu riƙe ta.
PDP jam'iyyata, bar so a zukata,